Taka me ta ƙunsa?
Jawabi ne akan illolin shaye-shaye da kuma hanyoyin da za a shawo kansu. A dunkule mun ce aka dubi hanyoyin da suke kaiwa ga shaye-shayen za su taimaka wurin fahimtar yadda za a shawo kan matsala. Abu na farko shine raunin imani da Allah da kuma jahilcin addini. Abu na biyu shine alaka ta yi rauni tsakanin ma'aurata da kuma iyaye da 'ya'yansu. Abu na uku kuma shine ya matasa ba su da aikin yi kuma ba su da manufa a rayuwa. Abu na huɗu kuma akwai abokai da suke zama da su wanda bai dace ba, kuma wurin da yanayi da suke zama da mutane wanda bai dace da su ba. Akan wannan ne muka ba da shawarar cewa na farko dai tukunna a mai dawo da ƙoƙari na wato taimakawa matasa su samu ilimin addini da wayar da kansu da jan hankalinsu zuwa ga addini, sannan a dawo da al'adar mu kyakkyawa wadda da muke kanta, shine in ka ga wani yana abu ba daidai ba kai masa faɗa, wanda ake cewa yaro na kowa ne. Sannan kuma daga ciki a ɗau matakai na doka wanda za ta taka birki ga musamman waɗanda suke samo ƙwayoyin nan suke yaɗa su a cikin al'umma domin a taƙaita musu abin da suke aikata.
Sani Darma, ina fannin ilimin na mutane masu buƙatu na musamman a nan Jami'ar Bayero. Ina ganin abin da ya kamata yanzu shine idan aka zo issue na rehabilitation, rehabilitation shine yadda za a cire yaran nan kuma masu amfani da wannan abubuwan daga cikin matsalar kuma ya dawwama. Dan akan kawo min yara masu irin wannan matsalar, in ce me isa kuna so ku daina? Ce wallahi suna so su daina. To me isa ku ba kwa daina? Sai ce ai idan muka daina ne sai mu kasa bacci, sai ciwon jiki mai tsanani, sai ciwon kai, sai kuma ga damuwa, mutum ya ji ya shiga wani irin kunci na damuwa. To ni ina gani idan za mu samu magani wanda yake kunshe da sinadaran abinci da idan za a ana so a warka su samu waraka ba tare da sun gigita, to za a iya ba su irin waɗannan magunguna waɗanda suna kunshe ne da sinadaran abinci. Sai na farko akwai wanda zai wanke musu ma toxins ɗin daga jikinsu, su ita gubar ta fitar da ya fita daga jikinsu tukunna, sannan a mayar musu da wayannan abubuwan da suke sha na maye ya koma na abinci. Sannan sai a hankali suka dawo cikin hayyacinsu, sai kuma a zo a magana ta religious rehabilitation, wato a wa'azantarwa ne, nusantarwa ne da sauransu. In abu akwai abin da suke buƙata da suka rasa wanda shine asalin abin da yasa suka shiga wannan matsalar, to a nuna sun tashe cewa dama ita rayuwa ta jarrabawa ce.
Amma ni kullum abin da ke bani mamaki shine idan mun kalli jarida ta Daily Post ta ranar 4 ga watan 2 shekara ta 2017, an bayyana cewa wato kashi 60% na waɗanda suke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi sun fi yawa a arewacin Najeriya. To amma tsohon kwamanda na NDLEA na Jigawa a 2008 sai wani bayani, wannan bayanin nasu kuma sai ya zo sai ke nuna mana waɗansu abubuwa daban, inda ke cewa akwai wasu jihohi guda biyar a Najeriya, ko in ce a kudancin Najeriya, akwai Edo, akwai Delta, akwai Ondo, akwai Ekiti, akwai Osun. Ya ce waɗannan jihohin su suke samar da kashi 60 da wasu ɗige-ɗige na taba wiwi da ke shan a Najeriya gabaki ɗaya. Waɗannan jihohi guda biyar su suke samar da kashi 60% na taba wiwi da ake sha a Najeriya.
Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya wuce shekara 100 da ya wuce, amma bai zama matsala ba. Abin da sa bai zama matsala ba shine jama'a ba su yarda da shi ba, ba su amshe shi ba. Ya yi yawa, ya zama matsala domin jama'a sun yarda da shi. Zan ba da misalai da yawa. Tun kan haife ni na san akwai miyagun ƙwayoyi irin su makami, su wane ne, amma duk wanda ya sha ba sai hukuma a gidan NDLEA ko 'yan sanda su ba, jama'a da kansu ke magani shi. Za su ana ya sha ba mai ba su aure, ba mai hulɗa da gidanmu, ba mai hulɗa da zuri'arka, babu shi. Yanzu a nan Kano ina ƙalubalantar jama'a, in sun fita za ku iske yanzu ƙwayar nan ta ragu fiye da kashi 60. Dalili ɗaya, ba zanzaro da uniform da muke bi cikin gari ba, a'a. Akwai sassa cikin garin da suka yarda cewa illa ne ko ba su yarda da shi ba. Kuma an samu dattawa na ƙwarai waɗanda suka shigo suka yarda. Zan iya kiran anguwa kamar huɗu da biyar waɗanda dattawan da masu garin da matasa sukan samu ɗan kwabo biyu da suka ba matasan nan. In an ga annoban nan, su da kansu ke ma kansu magani su gaya mana, har in mu jami'an tsaro mun Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Ba yi ko cewa kafin a yi sai an yi manyan baki.
Duk wanda ba abin da yake yi ba, baya
Labarin da muke ta samu na misali cewa iyaye ne sun yi sakaci da al'amura, unguwa ba a kula, kowa ya koma gefe kurum ya ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya kawo sauƙi, kowa sai ya ja gidanta.
Sai da wanda muka zauna Ba wasu abubuwan Turning
To wannan babban.
Tabbatar maka cewa ita ma gwamnatin jihar Kano wannan abu ya dame ta.
upside down ana zuba a ce wai sai an ci gaba.
Akwai matakai nata da na ɗauka sosai da sosai wajen kafa wato hukumar ta task force akan wannan harka da kuma goyon baya da take bayarwa da ita kanta hukuma ta ƙasa, gwamnatin jihar Kano, goyon bayan da take ba ta ma ba ta samu daga ita kanta gwamnatin tarayya saboda damuwa da wannan.
Kuma ba yadda za a yi a bar tsohuwar misali wanda aka ba da example da yarinyar da take shaye-shaye a ce kawai home rehabilitation center, babu yadda za ta yi ta. Ya tsohuwar take paralyzed za ta yi da yarinyar da ta zama endowed a cikin shaye-shaye? Gwamnati dole ne ta yi rehabilitation saboda mu ɗebi yaran da muke neman mu warkar, mun kau da su daga society don mu iya rehabilitating ɗinsu.
Kuma yanzu haka akwai shirye-shirye na kafa ma hukuma mai zaman kanta domin duba wannan al'amari. Amma kamar yadda kake jin cikakken bayani, ita maganar shaye-shayen nan gaskiya magana ce ta al'umma baki ɗaya.
Kwabo da ɗarinsa a cikin kowane society together zai iya owning society.
Kowane ɓangare na al'umma sai sun ba da gudunmawarsu sannan za ka samu mafita nasara cikakkiya.
Kamar yadda nake ni adopting makarantu, idan muna kan makarantunmu, PTA ɗinmu na zama functional.
Gwamnati tai nata, masarauta na nata, malamai na nata, dukkan sauran al'umma su ma kowanne yana ba da gudunmawarsa.
A Tarauni na rubuta sunan mu goma sha biyar suna za mu
Ba cibiyar ma gudunmawa ita ce ta maganar iyaye.